Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. A nan kuma barazana ce ake wa Murja a TikTok akan cewa ta lashe aman da ta yi maza maza, in ba haka ba jikin ta gauraya la'asar. Duba da cewa ta zama mace amana kuma ta zama kaza goge baki. To akan me ake mata wannan kashedi da kuma wannan barazana akan cewa ta lashe amanta, duba da cewa jaruma ce ta TikTok wacce ta ake ganin cewa kamar babu wanda ya kai ta baki? To don sanin haka da kuma jin menene ma makasudin da yasa ake ta wannan surutu da kuma hatsaniya a dandalin na TikTok a dangane da Murja TikTok ɗin, me kuma ta ɗebo? Sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Sani na ne sanin ku ne cewa Murja TikTok ta fito tana yaban Rarara a da can a kwanakin baya, sai dai yanzu haka kuma aka ga saɓanin hakan. Duba da cewa ruwa ne da ya ƙare wa ɗan kada ya sa Murja ɗin ta gabata da zaɓi bayan ita ma kawai ta ƙauraci ɗan kada ɗin, duba da cewa dama tana bin ne don abin hannun ko kuma menene makasudin hakan. Mun san da cewa a can kwanakin baya a baya, idan kun tuna ba ku manta ba, Murja shahararriya ce wajen ganin cewa ta koɗa Rarara, haka zalika ta kare Rarara ga duk wani abu da ake nema ƙulla mai. Ko kuma a ce Rarara ya yi kaza, ko da wasa ne akan iya tsokanan Murja ta fito tana kare shi, kamar yadda ta yi take kare Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Zaka ga ta ɗora hoton Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗin a dandalinta na TikTok wajen ganin cewa tana yabon Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗin. Haka zalika take yaban Dauda Kahutu Rarara. Har ma a baya idan kun tuna ba ku manta ba ake haɗa ta da Rarara ɗin akan cewa sun fara soyayya. Ta fito take wanke wannan abun, take cewa ita fa bata isa ba, duba da cewa Rarara mai kuɗi ne, ko aikin gidansa bata isa ta kai ba. Ita dai kawai ta san akwai gwaggwaɓan mutunci tsakaninta da Rarara, haka zalika kuma tana mai kallon mutunci kuma ba za ta bari ba har abada. Duba da cewa Rarara ubangida ne wanda ya kamata a ce an riƙe ba wai a yar ba. To yanzu haka kuma sai aka hango bidiyon ta yayin da take roƙon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan cewa ya samu nasarar kama Rarara wajen ganin cewa ya hukunta shi. Duba da cewa Rarara ya abin da ya kamata a ce an hukunta shi, tunda dai su ma kansu da suka yi an fasa goron neman su, duk da cewa su ba wani abu suka yi ba ma amma ake neman su. To amma shi kuma Rarara menene yasa ba za a ce an kama shi ba, duba da cewa ya gaya wa gwamna Dr. Abdullahi Umar magana, babban magana wacce ya kamata a ce kowanne gwamna ma ya ɗau hukunci a kai, ballantana ita da take ganin cewa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne wanda baya so a taɓa mai kima. Ya kamata a ce lalle babu shakka Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka ɗau doka, lalle babu shakka ka hukunta Rarara don ganin cewa ya gane kuskuren da ya aikata ma. Kuma dama masu iya magana sukan cewa ana tauna aya ne domin tsakuwa ta ji tsoro. Lalle babu shakka ya kamata a tauna ayan nan domin a firgita Rarara kuma a ya gane cewa shi ba kowan kowa ba ne, saboda yana ɗaukar kan shi wani ne, duba da cewa ya taro rigima da gwamnatin Kano shine yasa ya ƙaura ya kuma shijira ya koma wani garin na daban ba Kano ɗin ba. Don haka to ko a ina yake ya kamata a ce an gaggawan zartar mai da hukunci, kamar yadda Baba Ganduje mutum ne kai mai adalci kuma adalin mutum. To waɗannan maganganu da ta yi ƙwarai da gaske sun tsima mutane, duba da cewa suna ganin cewa lallai babu shakka Murja tana gidan Rarara lamba ɗaya. To me ya jawo ta yi wannan maganganu? Murja dai bata da wata hujja da za ta ce wai Rarara ya mata wani abu wanda bata ji daɗi ba, don haka ita ma take ramawa, ko kuma dama can soyayya da take nuna mai burin burim ce. Sai dai da yake kuma mun san cewa akwai alkawari wanda ta ɗaukar wa Dauda Kahutu Rarara ɗin na cewa ita fa ba za ta rabu da shi ba na har abada. Alkawari ko da a ce furicin ƙarya ne, to lallai babu shakka alkawari ga wanda kai wa babban alkawari ne wanda ya kamata a ce ka riƙe alkawari. Alkawari halin manzon Allah ne, kuma a matsayinka na musulmi ya kamata a ce kana koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ce ka ɗau alkawari kuma ka zo kana faɗan wa'annan maganganu daga ɓangaren waɗanda suke soyayya ga Rarara ɗin kenan, kuma daga ɓangaren waɗanda suke nuna Rarara ɗin soyayya ba daga nan suka tsaya ba, har da cewa ma lallai babu shakka Murja kin zama butulu wanda kike kaza cika goge baki. Ita dai Murja ta ce daga ɓangaren abin da ake cewa tana ci tana goge baki ɗin, bata ga abu ɗaya da za a iya zuwa a nuna mata ba wanda za a ce ta ci tata da kai. Don haka ita a daina cewa ta ci tata da kai daga ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ɗin. Lallai babu shakka masoyan Dauda Kahutu Rarara fa ta tunzura su, duba da cewa ta nuna masa ana tare, yanzu kuma da ta ga cewa kamar Dauda Kahutu Rarara ba da wata makoma mai kyau a jihar ta Kano, shine yasa ta ɗauko waɗannan maganganu tana yin su barkatai wanda suke ba kai ba gindi a faɗan nasu.
Lalle babu shakka ya kamata a ce Murja ta shiga hankalinta kuma ta san me take yi, amma ita ko Murja fa kamar ƙara zaburar da ita ake yi a yanzu haka. Duba da cewa duk mai mata comment akan cewa bata san me take ba, to yanzu ma ta fara abin da take din wanda ake ganin cewa kamar ba daidai ba ne. Wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu a tashar ta mai inganci da kuma ra'ayoyinku na ganin cewa Murja ta yi daidai wajen ganin cewa ta ce so Abdullahi Umar Ganduje ya kama Rarara ko kuma ba ta daidai ba. Ya kamata a ce kun kawo mana ra'ayoyinku a dangane da waɗannan abubuwa da suke faruwa yanzu haka. Muna jin ra'ayoyin naku ta wannan tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV ta ku ci.